Izzar Sarauta, littafi na 14, kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda ya kulle idanun shi yana karanto duk addu'an da ta zo bakin shi. Can ya ji Abdul ya fara kuka, ya ɗauke shi ya je ya haɗa mai madaransa. Ya juya zai tafi, ji ta ƙwace yaron da ba dan ya riƙe shi da kyau ba da ya faɗo ƙasa. Hannun shi haushi ne ya kama shi, bai san da ya ɗauki hannu ya watsa mata mari lafiyayye ba. Daga ita har shi sai da suka ɗauke wuta na 'yan mintuna. Dafe wajen da ya mare ta ta yi, sannan ta kafe shi da ido tsawon minti 5. A saurin dafe kanshi kawai yayi yana tuhumar kanshi da me yasa ya mare ta. Inna lillahi, bai ma san lokacin da ya mare ta ba. A littafi da ya gabata, wato littafin Izzar Sarauta kashi na 13, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 14 kuma littafi na ƙarshe ɗin za mu ɗora. Wadda ya kasance ya samu rubutowa daga Fatima, wato Anti Baby. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da karanto, kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewar ai sauraro lafiya. To don haka mu je mu ƙarisa abin da ya rage, ba don komai ba sai don nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. Don darasin da ke wannan labarin a fili yake. Kallon ido cikin ido suka yi wa junansu har lokacin Abdul na hannun Damir. Bata san lokacin da ta yi kukan kura ta cakume shi ba. Har Abdul ya faɗo a kan gado, riƙe mai riga ta yi sannan ta ce, "Damir, ni ka sa hannu kamara? Ni ka sa hannu kamara? To wallahi ka sani tun da ka sa hannu kamare ni sai ka sake ni, domin ba zan taɓa zama da mijin da zai ɗauke hannu ya dake ni ba. Kuma ga duka ga menene kuma ciki a gaban ka zan zub da shi. Na tsane ka, na tsane ku daga kai har Abdul ɗin, ko ganin ku bana son yi, kuma sai ka sake ni." Duk maganganun da take yi tana yi ne cikin kuka tare da jijjiga shi. Ta riƙe mai riga, idanunta na rufe gam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Damir ya samu damar maimaitawa kenan yau. Da wata irin tashin hankali ya tashi yanzu, ya ɗauki hannu ya mari macen da ya fi so a duk duniya. Mai Diyana ta mai da zai haka, ko ma mai ta mai ba zai iya haƙuri ba har sai ya ɗaga hannu ya mare ta. Saurayi rungumar ta ya cikin ƙirjin shi sannan ya ce, "Wayyo Allah Diyana, dan Allah ki haƙuri ki yafe mini, ban ma san na mare ki ba. Tsakanina da ke babu zancen saki, auren mu haɗin Allah ne, don haka haƙuri ya riga zama dole." Dukan ƙirjin shi take da iya ƙarfinta domin ta ga tana ƙoƙarin ƙwacewa tare da cewar, "Na tsane ka, na tsane ka, bana son ganin ka. Ka ɗaga hannu kamarin akan ɗanka, wallahi sai ka sake." Zubewa yayi a ƙasa ya riƙe ƙafarta yana mata kuka tamkar ƙaramin yaro yana bata haƙuri. "Diyana, zan iya mutuwa muddin bana tare da ke. Ki min rai, ki haƙuri, ki ɗauki duk matakin da kika ga ya dace a kaina, amma babu zancen saki." Zubewa ta yi kan gado, kuka take mai tsire, shi ɗin ma kuka yake yi. Har rasa wanda zai rarrashi wani daga cikinsu. Jin kaman yayi yana hakan ne yasa Abdul ɗin shi ma ya kama kuka, sai kawai ya fashe da nashi kukan saboda ya ji ɗakin ɗin duk ya ɓarke da kuka. A rasa wanda zai ɗauke shi, ita ko da ɗin dukansu kuka suke. Abdul kuwa sai da ya haƙuri kawai da ya gama iya abin da zai iya nashi kenan. Duk abin da ya kasance ya zo musu wani irin yanayi, dukansu kuka suke, uwa kuka, uba kuka. To ya ɗan kuma zai kasance shi ma kuka? To ni ɗan Hamza me kuke tunani zan yi kenan? Ni dai ban taɓa ganin irin wannan taɓara ba. Ban san ko kuma masoya Izzar Sarauta sun san da hakan ba, sai ku zo ku lallashe su. Tsawon minti 10 suka ɗauka a haka, sai ƙaran sautin kukan Abdul ne shi ne ya rarrafo ya zo gun Diyana ya dinga ɗaga a hannu alaman ta ɗauke shi shiru, domin ita bata san ma yana yi ba. Da sauri Damir ya tashi ya ɗauke shi ya fara lallashin shi. Fita yayi daga ɗakin ya je ya haɗa mai madara. Tana jin ya fita ta tashi ta sa wa ƙofar ta ta fashe da kuka. Yau ita ce Damir ya mare ta. Lallai a yanzu kam yanzu ne ta tuno da maganar Amme, namiji ba ɗan goyo ba ne. Zama ya akan kujera ya fara bashi madara yana jijjiga shi har ya bacci, sannan ya tashi ya koma ɗakin da Diana take. Ya murɗa ya ji shi a rufe gab. Bubbugawa ya fara yi yana roƙonta akan ta buɗe ƙofar, amma ta yi shiru, ashe ma har ta yi bacci. Ɗaya bedroom ɗin ya shiga, kayan Abdul kawai ya kwasa, sannan ya je sa a mota ya zo ya ɗauki Abdul ya fita. Direct masarautansu ya wuce, yana parking ya fito. Ya kira fadawa suka ɗauki kayan Abdul suka wuce ɓangaren Ammi. Fadawa na biye da shi da kayan nan. Da sallama ya shiga, Ammi na zaune da kuyangu da suke yanka mata tufa. Amsa ta yi da murmushi ta miƙa hannu Abdul ya zo gare ta.
Amsan shi ta yi har lokacin da ya fara bacci yana ta wangale mata baki. Fadawa ne suka shigo da kaya suka ajiye, kuyangu suka ɗauka suka kai ɗakin Ammi suka fita. Kallon mamaki Ammi take bin shi da shi, wadda idanun shi ya yi jawur sai kuma duk ba shi da kuzari. A hankali ta ce, "Me ke damunka?" A hankali ta yi magana, "Kana lafiya ko na ganka haka?" Sosa kansa ya sannan ya ce, "Lafiya, kayan Abdul ne, tunda ba shan nono yake ba za a yaye shi." "Yaye kuma?" Ammi ta maimaita kalmar ɗin. Daga kai yayi sannan ya ce, "Ammi, ba shan nono yake ba, kuma gashi yana cin abinci. Yawanci kuma ba da shi take tafiya ba, a gida take barin shi tunda tana zuwa makaranta. Gaskiya hakan yayi kankanta da yaye, maganan gaskiya. A bari dai ko wata 5 ya ƙara, amma yanzu daga shekara 1 da 'yan kwanaki kawai, saboda zamani ka cika fitina, ku yaran zamani kun cika fitina. Abdul bai isa yaye ba, ko ma ba shan nono yake yi ba." Shiru yayi yana jimami domin Ammi bata san matsalan da yake ciki ba ne, shi yasa ya ce, "Ammi, ni zan tafi sai gobe kuma." "To, Allah ba mu alkhairi," ta yi Ammi ta amsa tana gyara wa Abdul riga. Yana fita darar gidansu ya koma, har lokacin bata buɗe ƙofa ba. Zama yayi a falo yana tunanin abin da ya faru ɗazu. Har dare yana falo, ko abinci ya kasa ci, sai kai kamo yake tare da buga ƙofa ta ki budewa. Misalin 12n dare ya ji ya gaji ya tashi ya ɓangaren shi, ya kasa bacci. Alwala yayi inda ya sallah yana roƙon Allah ya daidaita shi da matar shi da musu da farin cikin su. Diana tana can tana aikin kuka. Da ƙyar ta tashi ta yi wanka ta yi sallah, ta ɗauki Ƙur'ani ta ci gaba da karatu. Zuciyarta ta yi sanyi, duk abin da ya faru ya fara da mata. Dafa kanta ta yi, duk wannan rashin mutuncin ita ta yi wa mijinta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya rufe ta ma haka? Me ya rufe mata ido da har ta yi wa mijinta wannan rashin mutunci da kuma rashin kunyar haka? Ta fashe da kuka tana roƙon Allah ya yafe mata. A hankali ta buɗe ƙofa ta dubi falo, baya nan. Ta san yana ɓangaren shi, ta wuce ɓangaren shi a hankali ta ƙwanƙwasa. Yana zaune kan sallah ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ya iso gun ƙofar ya buɗe. Idanun shi akan Diana ya ganta, kanta na ƙasa yana kallon ta da rinannun idanun shi. Da gudu kawai ta je ta rungume shi tana kuka mai ban tausayi. Rungumar ta yana goge kwallar da yake idanunta. Sun fi minti 5 a haka kafin ta sake shi, ta sa gwiwanta a ƙasa ta fara masa magana. "Hayati, don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Idanuna ne ya rufe, ban san duk na maka wannan abun ba, don Allah ka yafe mini. Domin fushinka a gare ni tamkar wuta ce a zuciyata da jikina." Sauri yayi ya miƙar da ita sannan ya ƙara rungumar ta ya sa ta cikin ƙirjin shi yana cewa, "Har abada na yafe miki, ke ma ki yafe min marinki da nai, ki yi haƙuri." Girgiza kai Diana ta yi sannan ta ce, "Wallahi baka da laifi ko ɗaya, insha Allahu zan reni cikin nan kamar yadda na reni na Abdul, ka yi haƙuri." Shafa kanta ya sannan ya ce, "Yawwa, Allah ya miki albarka." "Amin," Diana ta ci gaba da amsa da shi yana mata addu'a tana murmushi. Ya ɗauke ta take kai ta bedroom ɗin shi ya kwanta, sannan ya rungumi a bar sanan bacci ya samu ya ɗauke su. A haka Diana ta ci gaba da renon jikinta cikin kwanciyar hankali da murna taya ta, saboda kuyangun da ya ce baya so ne yanzu duk ya ɗibo su. Ko makarantar ma Diana ta daina zuwa, da Mir ya ce tun da zuwan ta dinga zuwa tun da dai cikin ba mai laulayi ba ne, ta ce a'a ba za ta je ba sai ta haihu kawai. Abdul ya yi wayo sosai, yana ƙara samun kulawa a gun Ammi, don yanzu kowa ya san Diana na da ciki, sai dai fatan Allah sauke ta lafiya. A kwana a tashi ba wuya yanzu cikin Diana wata 9 cif cif. Kullum sa ran haihuwa suke, suna ta jira shiru. Tafiyan Saudi dai ta kama a gun Damir. Jadda dai ba ta da lafiya, dole sai ya je ya ga jikinta tukunna. Dole sai da manyan kuyangu aka ɗauko suka zo suna kula da Diana saboda kar haihuwa ya kama ta babu babba a gida. Kwana 3 kawai da zai yi a can ɗin zai tafi ya bar Diana. Ta sha kuka ba kaɗan ba, da ƙyar aka samu aka raba su ta bar shi ya tafi. Allah sarki, rayuwa kenan ba. Mu je zuwa mu ƙarisa abin da ya rage, dama saura ne kuma cikin littafi na ƙarshe. Tun ranar da ya tafi yanayin ta ya fara canzawa, kullum ciwon mara da shi take kwana take tashi, daurewa take sai ranar da ya cika kwana 2 da tafiya. Bata ma iya bacci ba, ta tashi tana zagaye a ɗaki har kusan asuba sannan ta fito falo. Ɗaya daga cikin kuyangun ne ta farka fitsari ta ganta tana zagaye a ɗaki, matsowa ta yi ta fara tambayar ta ko lafiya, cike da dauriya ta fara magana. "Ki kira min direba ya fito da mota mu je asibiti." Da sauri ta tafi ta taso direba ya figi mota, ta sa hijabi ta fito.
Kuyangu suka shiga suka tafi asibiti. Tun a hanya ta fara zubar da farin ruwa. Suna isa asibiti kuyangu suka fito da sauri, aka kira nurse aka taimaka. Suka taho da ita da sauri, aka zo aka ɗauke ta zuwa labour room. Minti 10 ba a yi ba da shiga, Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ɗanta namiji. Nan fa suka gyara baby boy ɗin nan, sannan suka kai ta ɗakin hutu lokacin da aka idar da sallan asuba. Kuyanga ce ta shigo ta tadda ta a zaune tana dafe da cikinta da yake murɗa mata kaɗan kaɗan. Cikin ladabi ta ce, "Barka da sauka lafiya, uwar ɗaki na." Murmushi ta yi mata, ba ta jin za ta iya magana. Minti 10 kuwa ta samu ma'aikatan ta miƙa mata waya, ta ce ta kira Ammi da Amma ta gaya musu. Wayan da ta amsa ta fara kiran Amma, ta gaya mata cewa suna asibiti, Sarauniya Diana ta sauka lafiya. Amma ta yi murna sosai, suka yi sallama ta kira Ammi. Ai kuwa ko wayan ba su gama ba Ammi ta fara shirin tahowa asibiti. Kankace menene zancen haihuwa ya gama karaɗe masarautar Muri. Ammi ce ta fara zuwa asibiti lokacin da Diana ta samu bacci. Jaririn da yake nan kuwa ta je ta ɗauka tana masa addu'ar da ya zo bakinta, masha Allah. Ganin irin kyan da jaririn nan ya kamar rasa ɗaya da Damir shi ma, don kamar yayi kaki ya zubar, ko kaɗan baya kama da Damir. Wayo Allah. Tsananin kamar shi da Damir kai. Kamar yayi kaki ya zubar, ta dinga murna, sannan ta ɗauki waya ta ɗauke shi hoto. Ko ba ta lokaci ba ta yi ba, kawai ta ce Damir za ta fara turawa ta WhatsApp. Ƙarfe 8 sai ga su Gimbiya Aisha da Gimbiya Marwa sun zo breakfast. Har zuwa lokacin Diana bacci take da jaririnta da yake ta wutsul-wutsul da shi. Gimbiya Aisha ta ɗauki yaro ta ƙare mai kallo tare da fara mai tsiya, wai Abdul ya fi shi kyau. Ita kuma Gimbiya Marwa ta ce, "Ina, wannan ya fi kyau, don haka shine mijina." Haka suka yi ta musu, suka yi ta musu tsakanin su dai suna dariya. Ta ce ita dai ‘yarta ta ‘yarta take. Jikin Jadda ya yi sauƙi sosai, shirin dawowa da Mir yake, ya gama komai. Ƙarfe 12 jirgi zai tashi zuwa Najeriya. Wayan shi ya fara kiran Diana. Yau dai ba su yi waya ba, amma kawai sai ji wayar a kashe. Ya fara kiran Ammi. Ammi da ke bakin gadon da Diana take kwance ta ji wayanta na ringing, ta ɗauka da murmushi, ta san ɗanta ne ke kira. Gaida shi, gaishe ta ya fara yi, ta tambaye shi jikin Jadda, ya ce alhamdulillah, ta ji sauƙi. Suna gama waya Ammi bata ji ya mata maganar haihuwa ba, ta ce, "Wala dai baka duba WhatsApp ɗinka ba ne?" Murmushi ya ce, "Amma yau tun safe ba ma duba wayana ba saboda tafiyan nan. Gashi nan Jadda ta matsa min wai sai mun je siyan wasu kayan baby, shi yasa." "Oho, to ka duba zaka ga saƙon dan tura ma." "To," kawai ya ce mata, sannan suka yi sallama. WhatsApp ɗin shi ya shiga ya fara cin karo da ɗimbin saƙonnin mutane da suka turo mai hoton baby ana mai barka. Duk bai duba ba sai na Ammi da ya shiga ya fara ganin picture na baby boy ɗin nan. Kallon hoton yake cike da murna, Diana ta haihu kenan, Allahu Akbar. Nan take zube a inda yake ya sujjada na nuna godiyar shi ga Allah da ya bashi komai na rayuwa. Yanzu yaran shi biyu kenan, Allah kenan. Buwa ya gagara misali. Da sauri ya fito daga ɗakin ya iso wurin su Jadda da suke falo, ya nuna musu hoto na yaron nan. Murna suke yi ba kaɗan ba. Kamar menene nan kuwa ji yake kamar ya jawo 12 saboda kosawa da ya je ya ga Diyanan shi da kuma sabon bebin da ta yi mai. Wannan takaitacce kenan. Mutane da dama sun cika asibiti, kowa na murnar sabon bebi da aka samu. Nan Diana ta farka, kowa na mata sannu da jiki. Aka kira nurse aka ƙara duba ta tare da alluran da aka mata, aka haɗa mata tea mai kauri aka bata ta sha tare da farfesun kayan cikin da aka kawo. Nan fa babu laifi ta ce aka miƙa mata jariri wadda sai a yanzu ta samu damar ɗaukan shi. Kallon shi take kamar menene, kamar shi da Damir ba kaɗan ba. Murmushi ta yi sannan ta fara bashi nono. Nan kuwa ya tafke kamar jira yake ya fara sha. Murmushi Gimbiya Aisha ta yi ta ce, "Wai a titi kenan wannan, ai yafi kowa ci. Dubi yadda ya tafke nono daga bashi kamar jira yake." Gimbiya Marwa murmushi ta yi sannan ta ce, "Babu komai, ai dai wayewa kenan." Haka suka yi ta caftin su suna dariya. Ita dai Diana murmushi kawai take musu. 12 daidai Damir ya iso airport domin ya kosa ya ga Dianar shi da kuma baby boy ɗin shi. Nan kuwa jirgin su jira zai tashi kawai zuwa Najeriya. Diana tana zaune kawai sai tunanin Damir take yi, ko ya sani oho, bata sani ba. Ita da ba dan su Gimbiya Marwa ba ma da ta tambayi Amme. Doctor ne ya shigo ya duba su, lafiya kalau suke da jariri, sannan ya ce nan da awa 2 za su iya tafiya. Ƙarfe 4 daidai jirgin su Damir ya sauka. Dama fadawa na jiran shi a airport. Direct asibitin kawai ya wuce saboda hankalin shi baki ɗaya na kan Dianan shi ne. A daidai lokacin da su Diana suka gama har haɗa komai nasu za su fito kenan daga asibiti.
Za su shiga mota sai ga Damir ya fito da sauri ya ƙara shagon su, murmushi na fuskan shi. Ƙamshin turaren shi Diana ta ji ta san lallai shi ɗin ne, da sauri ta juya bayanta. Nan suka yi ido huɗu, sakar mata murmushi ta sakar mishi shi'umin murmushi ita ɗin ma haka. Ammi ta ce, "A'a, kun sauka kenan Ammi, tafiya gida za ku yi haka?" Yayi magana yana kallon Diana. Gimbiya Marwa ta ce, "Tafiya za mu yi mana, an duba su, alhamdulillah babu matsalan komai." Jinjina kai yayi. Ammi ta kama hannun Diana suka shiga mota. Gimbiya Aisha da bebin ke hannunta ta shiga bayan motar. Gimbiya Marwa kuwa motar da Ammi ta zo da shi da suka zo nan suka shiga, Damir ya shiga motar shi da aka kawo shi suka tafi. A hanya Gimbiya Marwa ke tambayar Ammi ina ina za su wuce da Diana, ta ce gidanta za a kai ta da wanda za ta dinga mata wanka ne. Gimbiya Marwa ta ce, "A'a, gwara a kai ta masarauta saboda gida daga ita sai shi akwai matsala." Ammi ta yi murmushi saboda sanin halin 'ya'yan nata, ta ce, "Diana yanzu ba yarinya ba ce, ta sanya za ta yi ta kula da kanta." Gimbiya Marwa ta ce, "To hakan ne, ba matsala." Nan take direba ya wuce da su gidan Diana. Tana jin su addu'a take kar Allah ya sa Ammi ta ce za a kai ta masarauta, saboda ta san halin mijinta sarai. Gwara dai idan a gidansu ne za ta san yadda za ta tafiyar da kayanta kawai. Suna isa gida suka fito daga mota suka shige bedroom ɗinta da suka wuce. Ta yi kwanciyar ta saboda cikinta da ke ɗan matsa matsa mata. Kuyangu suka fara ɗora abinci. Gimbiya Marwa ta shige ta haɗa wa Diana ruwan wanka, ta ce ta je ta yi ko jinin nan da ya rage zai sauka idan ya ji ruwan zafi, tun da shi yake sa ta ciwon ciki ne. Damir kuwa da ya so ga motocinsu ba ƙaramin daɗi ya ji ba, saboda bai taɓa zaton Ammi za ta bari a kawo Diana gidansu ba ko kuma ɓangaren Diana. Nan kawai ya shiga, har lokacin ana ma jaririn wanka, an shirya shi a kaya masu kyau da tsari. Da murnar shi ya ɗauki yaro. Masha Allah. Abin da ya ce kenan, sannan ya fara mai addu'a. Wannan ma kamar mu ɗaya. Abin da kawai Damir ya maimaita kenan ya kissing ɗin jariri. Haka Diana ta fito ta same shi yana manne da jariri a ƙirjin shi, murmushi kawai yake ta yi. Zama ta yi a bakin gado ta goge ruwan jikinta da tawul. Kura mata ido yayi yana jin wani irin son tana ƙara shiga kowane ɓargon jikin shi. Turo baki kawai ta yi sannan ta ce, "Wato wannan kallon fa." Tasowa ya daga inda yake ya matso kusa da ita sannan ya ce, "Habibati, ba ni da bakin da zan gode miki wallahi. Kin gama min komai duk duniya, kin bani farin ciki. Allah miki albarka, Allah miki albarka, ya raya mana 'ya'yanmu." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Amin hayati. Ka sha hanya, ya jikin Jadda? Ko ban tashi dawowa ba dole in dawo, kuma dama yau zan dawo. Na yi ta kiran wayanki a kashe, ashe lokacin ma kina asibiti." Ya yi magana yana gyara ma jaririn hulan kanshi. Haka suka yi ta hirar su har aka kama Diana abinci. Dan Ammi ta riga ta tafi gida, sai Gimbiya Marwa da Gimbiya Aisha ne aka bari. Ai kuwa tare suka ci abinci suna ta hirar su har aka kira magariba ya tafi masallaci domin ya je ya sallah. Bayan kwana 6 ya kama ana ya gobe suna, ana shirye-shirye, yan uwa da abokan arziki suka zo, tun da dai dama Diana sun san ta haihu. Mabaruka ta dawo gidan baki ɗaya, sai kuma kuyangu manya masu shekaru da aka kawo su domin su dinga kula da Diana da kuma baby boy ɗinta. A gefen mai martaba tare ya kira Damir ya tambaye shi sunan da zai sa wa jariri, ya ce shi ma Aliyu zai saka mishi. Ba ƙaramin murna mai martaba ya ba saboda ya ji daɗin yadda Damir yake mai kara. Nan aka sanar a masarauta, kowa ya yi murna. Sarki Aliyu kuwa ai bakin shi har kunne jin an sa mai takwara. Nan kuwa ta sa wa jariri albarka. Washe gari rana ya kama ranar suna, an yi shagali kala-kala, sannan an raɗa wa yaro sunan Aliyu, suna kiran shi da Jiniyo. Sosai Diana ta yi murna da farin ciki domin bata taɓa tunanin sunan abbanta zai saka wa yaron nan ba. Taron suna ya tashi lafiya. Bayan wata 5 Diana da Jiniyo sun yi kyau abin su bulbul. Abdul yana hannun Ammi yanzu yana samun kula sosai. Diana ta ci gaba da karatunta domin Jiniyo ba shi da rigima. A gida take barin shi gun masu kula da shi. Shi ma Damir kasuwancin shi ya ci uban nada, kuɗi yake ƙara samu sosai. Abubuwan alkhairi da yake taiwa talakawa, komai na buɗuwa. Watan Jiniyo 11 daidai Diana ta daina ganin period ɗinta. Tunda ta ga haka ta san ciki ne da ita, kuka ta yi ba kaɗan ba har ta gode wa Allah a ranta. Haka ta yi haƙuri saboda damuwan da take sawa a ranta har ta rame. Shi kanshi Damir bai sani ba, amma ya ga canji ba kaɗan ba. Ko ina ma kullum tambayar ta yake lafiya, sai dai ta ce lafiya lau. Akwai wata rana da ya kasance ya kusance ta kwata-kwata Mantawa da kanshi yake, santi yake ta zuba mata, yana tambayar ta menene sirrin. Ta zamo kamar wani irin yanayi, ta zamo kamar zuma, baya gajiya da ita, sai dai ta yi murmushi kawai. Haka Jiniyo ya shiga shekara 1 cif cif, inda baya zuwa. Sannan ta ce wa Damir za ta yaye shi. Da farko ya ƙi yadda, wai shi bai isa yaye ba. Ta ce Abdul ma ai yayin da aka yi mishi bai isa ba, to shikenan wannan ɗin ma haka za a yaye shi. Tunda ta yi wannan maganar ya gane ashe ciki gare ta. Ya yi murna sosai domin har mota sai da ya saya mata akan tukuicin da ya bata. Allah ya sauke ta lafiya, kuma za ta ga babbar kyautan da zai mata. Nan suka haɗa kayan Jiniyo baki ɗaya. Ranar Juma'a aka shirya aka kai shi gun Amme. Ita ma faɗa ta yi musu, daga baya ta fahimci ciki Diyana take da shi. Shiru ta yi abinta tun da ta ga sun kawo Jiniyo, ta ce to Allah ya sauke ta lafiya, don ta san ciki ne zai sa a kawo shi. Haka Diyana ta yi ta renon ciki har Allah ya ƙara saukanta lafiya, ta samu ɗa namiji, aka saka mai sunan mai martaba tsohon sarki, wato Fahad Abdallah. Wato shi ma an yi shagali sosai, ana sai mata uwar maza. Su uku dukansu maza, Abdul, Jiniyo, Fahad. Shi ba a ɓoye mishi suna ba. Shekaran shi 1 da wata 3 ta samu wani ciki. Wannan karo kan dai bata ce masa komai ba, a zuciyarta ta gama komai nata, babu wadda za ta kai ma yaye sai kuma sai a gaji da ita. Ko da Mir ɗin mata kasa gaya masa tana da ciki, renon abinta take yi, tana ba wa Fahad nono har sai da ya kai wata 5. Shekara 1 da wata 5 da Mir ya riga ya sani cikinta ya kai wata 5 yanzu. Ai Ayusha ta haihu za su tafi suna, a nan ne Ammi ta san Diyana na da ciki. Fasa zuwa sunan nan ta yi, amma ina ta amshi Fahad ta ce a yaye shi haka, tun da yanzu shekaran shi 1 da watanni 7 kenan, ya isa yaye, kar ya sha ciki. Da yake kuma ya saka mu yadda zai sa mai cuta. Nan da Mir da Diana suka tafi Saudi, satin su 2 suka da Najeriya. Ba ƙaramin kulawa yake ba wa Diana ba, gani yake kamar rabin ran shi sai ita. Duk ranar da aka ce ba Diana to yana jin babu shi, ba zai ƙara numfashi a duniya ba. Ita ma hakan take ji lokacin da suke wannan yanayi. Ko tafiya da Mir yayi ba ta iya bacci, shi yasa yanzu baya tafiya. To kwana tafiya ta kwana, ko da kuwa ta ƙasashe daban-daban ne, baya tafiyar kwana. Cikinta kuwa ya shiga wata 10, shiru babu haihuwa. Kullum addu'a suke kan Allah ya sauke ta lafiya. In ta zauna shiru sai dai ta ce to ko dai mutuwa za ta yi. Haka wata ranar Talata Allah ya sauke ta lafiya, ta samu yara tagwaye, dukansu mata masu kama da juna. Komai nasu na Diana suka ɗauko, babu abin da ya raba su da uwarsu. Komai na uwarsu suka ɗauko wannan karo, ba ubansu ba. Alhamdulillah. Muna nan a cikin littafin Izzar Sarauta, littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe, shafi na ƙarshe. Faɗan irin farin cikin da masarautar Muri ta yi ba zai misaltu ba. Tun da ta haihu kullum sai an yanka raguna da shanu har zuwa ranar suna. Kyautan da mai martaba tsohon sarki da kuma sabon sarki suka yi mata ba zai faɗo a gare ni ba. Haka zalika uban gayyar ma, wato Yarima Damir. Aka yi suna lafiya, aka tashi lafiya. Yara sun ci sunan Ammi da kuma sunan Amma, wadda za a dinga kiransu Nihal da Niyal, Nihal, Niyal. Abdul da Fahad suna gun Ammi, Junior kuma yana gun Amma. Damir kuwa ajiye komai nashi ya dawo gida baki ɗaya domin kula da habibatan shi da tagwayen shi waɗanda suke ta girma abinsu. Yayi yayi da Diana ta koma makaranta ta ƙi, ta ce bata ga amfanin karatunta ba tun da dai ko ta fara ciki zai tsaye da ita. Murmushi da Mir yayi sannan ya ce hakan haka zaki daure ki ci gaba da zuwa, bana so ki yi ta wasting na time ɗinki a banza. Haba Hayati kenan. To yaya zan yi tunda haka Allah ya tsara min ciki da goyo, ciki da goyo? Sai dai kawai na yi fatan Allah ya shirya min zuri'a a bisa tafarkin Islama. Diana ta yi magana muryanta ya yi rauni sosai, rungumar ta yayi sannan ya ce Allah ya miki albarka Diana, ina son ki, ina son ki, ina son ki. Allah ya bar mu tare har a aljanna. Ita ma Diana rungumar shi ta yi tana saka mai zafafan kiss. Nan ya fara maida mata da martani, daga nan suka tsilla duniyar ma'aurata. Bayan shekara 5 a zaune na hango sarauniya Diana a tafkekin falonta da ya tsaro iya tsaruwa. Yara ne waɗanda ba za su wuce shekara 5 ba su biyu, dukansu mata ne. Daga ganin su tagwaye ne, Nihal kenan da Niyal.
Cikin uniform ɗinsu na makaranta sun dawo da gudu suka rungume Diana suna cewa, "Mommy, mommy, mun dawo." Rungumar su ta yi tare da murmushi sannan ta ce, "Wow, tagwayen mommy, sannan ku da dawowa, ya school, an yi karatu lafiya ko?" Daga kai suka yi sannan suka cire doguwar rigar su. Kuyangu ne suka shigo da sauri suka gaishe da Diana, suka kama hannun yaran suka tafi da su domin shirya su da ba su abinci. Abdul da Jiniyo da Fahad suna gurin Ammi. Tun daga kan tagwaye Diana bata ƙara haihuwa ba. Haka ta ci gaba da karatunta har ta kammala. Amma dai Damir ya hana ta zuwa aiki, wai aikin jarida bai dace da ita ba, don ta matsa masa nema ya barta har ta karanci mass communication ɗin. Da daddare da misalin 8 Damir ya dawo cike da ɗaukin ganin tauraruwar shi, nan kuwa ta tarbe shi da murna, ita ma ta yi masa shiri sosai, ga abincin da ta haɗa mai kala-kala. Wanka ya yi, bayan ita ma sun gama komai suka fito. Ta fito mai da kaya marasa nauyi, sannan kawai ta riko hannun shi har wajen dining table, sai da ya ce goshi sannan tagwaye suka zo wajen shi suka fara wasa yana biye musu. Sai 10 dare sannan ya tashi suka ce, "Mommy, daddy, bye, good night," suka wuce. Hannu Damir ya ɗaga musu ya ce, "Bye twins, twins ɗin mommy." Daga suka sallami tagwayensu suka tashi suka kwanta suka ce to shikenan. Suka tashi, Diana ta bi su sai da ta ga kowace ta hau gado sannan ta musu addu'a. Duk ta shafa kansu ta fito daga ɗakin nasu ta dawo gurin Oga Damir. Aikan ta ƙariso gadon ma ya shure ta tare da cewar, "Yau dai sai mun sama wa tagwaye ƙani ko ƙanwa. Ni kan dai ɗan Hamza cewa nai bara in je in buga ƙwallo da kyau. Ni ma na je na yi wasa na. Tunda mura na damuna gara in je in kwanta. Don haka sai a yi haƙuri." Duka duka ni ɗin ma a nan nake cewa alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Izzar Sarauta. Kuskuren da na yi a ciki Allah ka yafe min. Allah ya sa saƙon da nake son isarwa ya isa kamar yadda nake sa rai. Kai ma kuma Damir Allah ya ba da ikon buga ƙwallo ta shiga raga da kyau. Godiya ta musamman a gare ku masoya. Allah ya bar ƙauna. Na gode da kulawar ku gare ni. Allah ya bani ikon faɗakar da ku daidai. Sai mun sake haɗuwa a sabon littafi na gaba mai suna Izzar Mulki. Ga dai Izzar Sarauta kan mun kammala shi lami lafiya. Sai kuma a yi haƙuri. Sai kun kasance tare da ni a littafi na gaba, Izzar Mulki. Shi ɗin ma dai labari ne na sarauta. Labari ne da ya zo da nashi salo na nishaɗi. Zan fara kawo muku shi nan ba da jimawa ba. Don haka a madadin Fatima wato Aunty Baby, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya.